Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Salim Mugu. Bayan wata 3 da auren Yaya Jalal, wata ranar Litinin da safe ƙarfe 7:45 na safe, "Umma, ina kwana?" "Lafiya lau Salha, yau an tashi da wuri kenan." "Wallahi Umma, wai jarrabawa fa za mu fara, kuma jiya aka faɗa mana satin gaba za mu yi hutu, an rage lokacin. Kin ga har na yi break ma." "To Salha ta, a dage sosai a yi ƙoƙari." "Insha Allahu Umma ta, ki bani kuɗin makaranta don sai 3 za mu dawo. Ki kira ya sai idan muki faɗa masa, in ba haka ba ya gana makara ya niƙa ne." Dariya ta yi, "To zan kira shi Salha, amma niƙa kamar wata gari?" "Wallahi Umma, da bulala yake niƙa mutane." "To shikenan, miƙo min post ɗin can." 200 ta bani, kalla na yi, kafa na fara bugawa a ƙasa. "Ke me haka katuwa da ke kina wani buga kafa a ƙasa?" "Ina ruwanki Anti Iman, ai ba da ke nake ba ko." "Umma Allah ko me zan siya ba za su isa ba. Ƙari kike so ko?" "Eh Umma na, ungwanan." To ta bani 100, rungume ta na yi, wo Umma na. Harara ta Iman ta yi, "Yanzu Umma ƙara mata kika yi? Yan makarantar sakandare ce aji 4, me za a kashe na 300?" Kallon sama da ƙasa na mata, sai a makarantar jami'a kenan za a iya kashewa ko? Kafaɗa ta aka dafa na juya, Baba Larai ce cikin muryar nan tata mai sanyi ta fara magana. "Ki shiru, kin ga yayarki ce, kuma kalli lokaci zaki makara. Karɓi wannan ki haɗa ki ci ki ƙoshi yadda zaki ta ƙoƙari, kin san yunwa na kassara jiki sai ƙwaƙwalwa ta kasa aikin da ya kamata." Rungume ta na yi, "Na gode babata." Na karɓa plus ɗin. "Umma bye bye bye, a dawo lafiya." Suka yi mini. Na fito zuwa mota don direba ni yake jira dama, don tun jiya na faɗa masa da wuri zan fita. Kallon Iman Baba Larai ta yi, "Ki daina biye wa Salha, za ta raina ki fa." "Na nawa kuma Larai? Je ki aikin ki, ke ma zo ki karɓa abin da kika zo amsa." Fita Baba Larai ta yi, Umma ta miƙa mata 1000, ko kallonta ba ta yi ba. "Ki yi haƙuri Umma please." "Ba komai, je ki, a dawo lafiya." Fita ta yi tana ji kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Ba a bambanta ta da Salha a fannin komai na rayuwa, amma ta tsane ta ko a wannan fannin na goyon bayan da take samu daga kowa na gidan, wai har da mai aiki. Direba da ya dawo shi ya ɗauke ta, sai da ta saka shi zuwa gidaje biyu ɗaukar ƙawayenta sannan suka wuce makaranta. Ina zaune a aji, monitor ɗin mota shigo, "Salha, Anti Zainab na kiranki." Faduwa gaba na yayi, na zaro ido, riƙo hannun Humaira nayi. "Ƙawata, me nayi mata kuma?" Dariya ta riƙe da ƙyar. "Ina zan sani, kin san dai muddin ka faɗi a test ɗinta sai ta dake ka ko kuma kai maki ƙasa da 20. Dafe kai nayi, bare ni da ban yi ba, kin manta ne? Dafe baki ta yi, "Eh fa haka ne." "To ki maza ki je kar ta shaƙa." Jiki a saɓule na nufi staff room, tana zaune kamar yadda ta saba, kafa ɗaya kan ɗaya. Can nesa da ita na duka. "Anti gani, in an tashi ki tsaya ni tare za mu wuce gidanku." Wani ƙara ciki na yayi ƙu, na fara raba ido. Kallo na ta yi kawai ta murmushi. "Baki test ɗina ba ko shine kike zara ido? Ai na sani, sai dai na baki maki, ai kina ƙoƙari. Kuma antinki ta faɗa min baki da lafiya ne, wurin ta zaki kai ni." Ajiya zuciya ne ina limshe ido. Dariyar su naji, na yi saurin buɗe idon, kallo na suke kaina sun kuyar. Anti ta ce, "Kai Salha, akwai tsoro." Dariya na yi, "Wallahi anti ina tsoron duka ne." "Kina da gaskiya, ni ma san da ne makaranta tsoron bulala nake, shi yasa bana latti, bana fashi, sai dole, bana surutu a aji duk dan gudun duka." Dariya muka yi sannan na fito. Ina shiga class na nufi Umaira na fara duka. "Muguwa, Allah ya so ni ba ma abin da kike tunani bane. To dai na duka na ko na rama." Tashi na ina dariya, "Kira me dai." Na mata gwalo. Dariya yan ajin suka yi, sun san mu dama tamkar Tom and Jerry muke, duk da ba desk ɗin mu ɗaya ba, su suna bayan mu don sun fi mu tsaho. Baba Larai na kicin, Umma ta same ta, tare suka yi abincin rana, duk da Abba baya nan, amma tare suke aikin abincin. Sauran suna gyaran gida amma ba sa shiga kicin, kuma su ma a kicin ɗin baya suke nasu abincin su da masu gadi da dai sauransu. An taɓa gulmar Umma wai 'yan aiki sun yi yawa a gidan, wai Abba ɓoye kuɗi yake, amma in ba attajiran mutum ba to ba za a iya ajiye waɗannan masu aikin ba, ana ci da su kuma ana ba su albashi ba. Sannan masu gadi ma har uku ne, banda sauran 'yan matasa masu aikin guga, wanki da dai sauransu. Abin da ba su sani ba, waɗannan masu aikin kawai Abba yana sa a kawo su ne domin rage wa iyayensu nauyi, sannan wasu ma baƙi ne ba 'yan garin ba ne, shi taimakon yake kawai. Hatta Umman ta yi magana, ya ce mata ciyarwa abu ne mai kyau, madadin ka yi kowa ya sani a zage ka, gara ka yi a waya.
In ce shi Allah ya gani, shi yasa ko me za a ce ba mai damuwa a gidan. Direba da ya zo ɗauka na tare kuwa muka taho da Malama Zainab ɓangaren anti na nufa da ita. Falon a buɗe, alamar tana ciki, ba ta wajen Umma kenan. Da sallama muka shiga amma shiru. Anti zauna, bari na kira miki ita. Anti na nufi ɗakinta, daidai ta fito a toilet. Oyoyo anti. A'a Salhata, kin dawo? Eh anti, ga bakuwa kin yi ko? Okay Zainab, ko ina zuwa. Fitowa na yi na faɗa mata sannan na wuce. Kallon ko ina ta shiga yi, su sun yi wasa da damar su, gashi nan har yanzu ba mashanshani na kirki sai yan shan minti. Banda ma tana da doguwar zuciya, da tuni ta faɗa ma harkar banza. Hajiya Zainab, dama da gaske zaki zo din? Ajiya zuciya ce tana saita nutsuwarta. Gashi kuwa kin gani, maraba. Kayan sanyi da na motsa baki ta kawo mata, sannan ta zauna suka gaisawa. Na ɗauka ai daɗin bakin ki ne dan na san halinki. Wallahi ba haka ba ne, tun kawo ki garin nan na so zuwa. To wallahi kin san aikin makaranta akwai wahala. Haka ne kam, ya aikin to ya ɗalibai? Duk alhamdulillah. Ya mai gidan, yana lafiya? Ke dai kin ki tsai da miji mu sha biki, ko kin tsaya sai kin ƙara zama hajiya. Lalle Safina, aikin san dai ni bankin aure ba, lokaci ne bai ba, shi yasa fa na dawo nan wajen yayar mamanmu. Su yan ba ruwanka ne a can kuwa kullum tsegumi ana tayar wa iyayenka hankali. Haka ne kam, to Allah ya kawo nagari. Amin dai Safina, gashi ke kin dace ai da gani, kuma na ga dangin sama na girmama ki. Gaskiya dai ba abin da zan ce sai godiyar Allah, duk da ban ma san sauran kannan nasa ba. Ɗaya na sani wanda yake karatu a Egypt, kuma na ji a nan sun bashi aiki a inda yake, ko ya gama a can zai zauna. Ɗayan ne yake soja, shi ma sun riƙe shi sai dai hutu, kuma bai zo ba dai har yanzu ma. Masha Allahu, sai ki ƙara ƙwazo wajen mutunta su. Amma mahaifiyarsa ba matsala ko? A ita ma babu, ai ita ce ma babbar mai haddasa zaman lafiya a gidan nan, ba ta barin kowace baraka. To ki dage da addu'a, sannan ana ba wa kowa girmansa daidai shi. Hira sosai suka shiga yi abinka da yan gari ɗaya, makaranta ɗaya, a fannin kwas ne suka bambanta. Da sallama na shiga falon umma na. Umma na, na'am Salha, gani a kicin. Da gudu na ƙarasa na rungume ta ta bayanta na kwantar da kaina. Sannu da gida umma na. Yauwa Salha ta, an dawo kenan. Sannu ke ma umma, me kike dafawa ne? Ina dafa miki indomi ne da tuwo aka yi. Da sauri na sake ta na fara buga kafa a ƙasa. Ni dakata, ba gashi nan ina miki abincin da zaki ci ba. Tsayawa na yi, haka ne fa. Dariya ta yi, Allah ya shirya mini ke Salha, je ki cire kaya maza ki zo kin ji yarinyar umma. Juyawa na yi sai ni yar ummanta. Girgiza kai ta yi, Allah ya ji kanki Fatima, ga yarinyar ki nan insha Allah sai ta zama ya albarka. Ina wankan na ɗebo kayan islamiyya ta na zira dainin na dira na cika ciki na, sannan na wuce. Ba abin da malam ya mini shi da aka tashi na taho gida ni kadai, domin anti Iman ta girmi islamiyya, ta jima da daina zuwa, wai tana jami'a, ita ba yarinya bace. Tun daga nesa na hango anti Iman suna wata dariya suna tafawa ita da ƙawarta. Wuce su na zo zan yi, ƙawata wannan ƙanwar taki amma shi sakakken jiki gare ta, dube ta, kin girme ta nesa ba kusa ba, amma ta gandame ta barki. Wannan me namiji zai mora, ai da wuri za ta saki. Saura kiris na wuce, na tsaya na juyo gare su. Bata sanar miki ba ni mai sakakken jikin mai miji ba ce ita fa? Na faɗa ina nuna mata ita. Zan karya ki wallahi Salha. Ina jin ta amma na mata banza na wuce. Duban ƙawarta ta yi, kin ga abin da kika janyo mini ko? Murmushin yaudara ta yi, rabu da ita, ai bata isa ta nuna miki qualities da ɗa namiji yake so a jikin mace ba. Ita ma murmushin ta yi, ai ina tausaya wa yarinyar nan, in ta gama hasala ni zan yi mata abin da bata yi tsammani ba. Ina bayan ki ƙawata, ke yar gida amma ita ta gaji miki komai. Nan suka yi ta yan ƙananan gulmace-gulmacen su, sannan suka rabu da labarinta. Ta juya ta mayar kan Salha, shi take ta bawa ƙawayenta. Salha, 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 na'am umma. Wai me kike ne haka sai ka ce mai shirya jiki goma? Cikin muryar shagwaba na ce, sorry umma na, gani nan zuwa. Juya na yi na kalli madubi, ni kaina na san na yi kyau, amma wannan bayanin na umma ne dan ba ta ɓoyewa in ne abin burgewa. Ina tsaye gaban madubin ɗakin na gama gyarawa, don wannan ɗaki tuni umma ta koya mini kula da shi. Anti Safina ce ta shigo, hannunta riƙe da kaskon turaren wuta. My only aunty, my only kanwa. Muka tafa muna dariya. Baya ta ja tana kare mini kallo, wai kanwata kin ganki kuwa komai ya ji, karfa ki sa soja sausucewa. Fari na yi da ido, kai anti ni fa tsoro ma nake ji. Shi da yake ƙasar waje ya ga wayayyu yan gayu kuma haɗaɗɗu masu diri waɗanda suka ninka ni komai. Janyo ni ta yi gaban miro, maza fasalta kanki a zuciyarki ki auna ki ga samun wadda ta fiki sai an tona ko a can ɗin masala. Kaina kuwa na kalla, ina da doguwar fuska yan Turkish, haka ma cikar fuska, ina da dogon hanci amma fa daidai da tawa fuskar, haka ma ƙaramin baki wanda baka cewa ban shafa finks jan baki ba, haka idanuwa na shef ɗinsu asalin ido da ake zanawa, ga kwantaccen gashi a goshina.
Wanda hakan zai sanar maka akwai gashi mai tsayi da rashin yawa a kaina, launinsa brown amma mai duhu. Ina da wuya daidai jikina, haka kirjina ina da cikar ƙirji wanda in ka ji shekaruna sai ka ɗauka wata uwar mata ce, alhalin 17 da ɗoriya nake. A cike nake gaskiya, ba rama a jikina, sai cikakken ƙugu da hips da Allah ya bani. Ga fata ta ba sai na faɗa muku ya kasance ba, ku lissafa kalata da kanku. Bafillatanar usul, jinin yan Turkish, asalin half caste da Bahaushe ke cewa, ita ce ni ɗin. Anti na juyo na kalla, duk da haka anti ina shakka fa, gashi na samu labarin yarintarsa a gun siyaya, amma bari na ga zuwansa. Haka ne, ina bayan ki, amma ki yi hankali da Iman, dan na san zuwa yanzu kin san nufinta kan mijinki. Na fahimta mana anti, tun bani da hankali ta ganar da ni da kanta. Zare kaskon turaren wutar ta yi ta fita da shi, yayin da Umma ta shigo cikin shiga ta matan alhazawa. Salha, sai ki kwanta nan ki bacci, dan sai asuba jirgin su zai iso, wai sun tsaya a hanya, kin san halin abin hawa. Wani sakau haka na ji a jikina, amma na basar, to Umma, bari na kwanta nan na yi gadi tun da shi din sai safe kuma. Yauwa ya albarka, kwanta a nan. Ta fita ta bar ni. Rigar na zuge ina zumbura baki, wallahi jirgin nan ko tam na yi kwafa kan doguwar kujerar da na je na kwanta ina haƙunƙuni, ban san na yi bacci ba don 10 ta kusa, gani gwanar bacci dama. Cikin gidan motocin suka shigo, motar ya buɗe ya fito, lumshe idanunsa yayi, wani sanyi na shiga jikinsa. Ya dai Salim? Cewar Umma. Kallon ta yayi, Umma na kamshin ƙasata daban yake, gaskiya zan dawo nan da aiki, dama ba son can nake ba. Daga fawaji suka makale mini. Dariya ta yi, ai dama na san jarumin ɗan na Fatima duk inda ya shiga sai an zaɓe shi. Yanzu maza je ka yi wanka, komai naka yana can ɗakin ka. Da safe ma baje ta nai, na ji labarai iri-iri, dan dai ku na san ba kwa gajiya, amma a nan yau a huta. Haka ne kan Umma, to an hora ka kullum aiki ga tsaiwar masifa. Amma fa Umma ban ji daɗi ba da na zo Abba baya nan. Ka kwantar da hankalinka, ai sauraron sa kwana 3 ya dawo. To Umma na, sai da safe. A'a Umma Salha dai kai kayi girma. Shikenan Umman Salha. Dariya suka yi a tare, nan ya ɗauki sambaɗaɗɗiyar jakarsa ya aza a kafaɗa ya shiga cikin falo ɗin da Umma ta nuna masa, dan an ƙara ci gaban an canza gidan da baya nan. Ƙofar falon ya tura, wani ni'imtaccen sanyi da ƙamshi ne suka dokar masa fuska. Lumshe idanunsa yayi yana sallama ya shiga ciki. Wow ya faɗa, ganin ko ina da flowers, ga ko ina ƙalƙal kamar tangara. Zagaye ɗakin yayi da idanuwansa, nan yi kyakkyawan ganin halittar da ya fi so a rayuwarsa tana bacci cikin kwanciyar hankali. A inda yake ya ajiye jakar hannunsa ya shiga takawa a hankali da waɗannan kwama-kwaman takalman nasa. Sunkuyawa yayi ya sa hannu a hankali ya ɗaga gashin da ya zubo mini a fuska, dan rub da ciki na yi. Zubawa fuska ta idanu yayi yana mata asalin kallon ƙurilla. Yan sabida wannan yarinyar ya kasa haɗa jiki da duk wata mace a matsayinsa na soja, sojan ma na ƙasar da Turawa suka fi kowa yawa. Gashin hannunsa ya bi da kallo yadda yake sheƙi da silɓi. Ɗagawa yayi ya kai hancinsa, wani irin ƙamshi ne ya shigar masa hanci. Ba shiri ya lumshe idanuwansa yana sumbatar gashin. Kan zip ɗin da na zuge ya sauke idanuwansa, fatar ya hanga mai launi biyu, ita ba fara ba kuma ba ja ba. Yatsu biyu ya sa ya zana kan kumatuna. Motsi na yi jin sauyin ƙamshi, na buɗe idanuwana sai cikin nasa. Ihu na baza na hankaɗe sa, na yayi riga zan gudu, ya riƙe rigar. Juyowa na yi muka ƙara haɗa ido, don Allah ka sake ni na tafi, ai yayan bai dawo ba, ka shigo masa ɗaki ga idonka ba kyan gani. Kansa ya dafa, ashe fa bata san shi ba kenan, ko a hoto ba sa nuna mata shi. Miƙewa ya janyo rigar baya na yo ya ja ni jikinsa, tsilim na ɓuya a cikin ƙirjinsa don girmansa daban ne da nawa. Murmushi na kawai don na fahimci waye. Wani irin daɗi ne ya kama ni. A hankali cikin tsoro na ware idan hannuwana na zagaye shi. Wani irin sauyi ya ji a jikinsa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Numfashi ya ja ya ciro ni a jikinsa yana kallo na. Lakace mana hanci yayi, har yanzu bai yi magana ba. Saki na yayi ya juya zai wuce ɗaki. Cikin sanyin murya na yi magana. Sannu da hanya yayi, an da lafiya? Cak ya tsaya yana waigowa ya kalle ni, dan muryar ta bashi mamaki. Anti Salha tsaf ya ji tana magana. Kasa basar da muryar yayi ya ce yauwa, ya shige jiki. Akwakin kujerar na zauna kamar wadda ta zauna kan kaya, haka na yi ta zama, na daɗe ban san bacci ma ya ɗauke ni ba. Nan na jingina da hannun kujerar. Wanka yayi ya sako kaya mai nauyi ya fito, dan sanyi ake ga AC a ɗakin dan ma ya saba. Tsayawa yayi yana dafe ƙugu ganin na kuma bacci. Cikin dabara ya ja ni na kwanta sosai. Filos ɗin da ya sauke ya zauna kai, ya jawo abincin kan santa tabil ya aje a ƙasa ya bubbuɗe ya fara ci. Dama soja Akwai cin tsiya. Don haka sai da yayi nak sannan ya ture gefe ya sha abin sha. Hamdala yayi shingida jikin kujeran nan yayi bacci shi ma. Garin juyi na matso inda yake na rataya mai hannu a wuya. Kiran asalatu cikin gidan ne ya farkar da shi. Ganin yadda na masa ne yasa da ya miƙe sai ya janyo ni kan filan dan kar na faɗo. Ya tashi ya je yayi alwala ya fito masallaci. Ana idarwa bayan addu'a ya fito, ya Jalal ya haɗu da shi. Hararar sa yayi yana kumbura baki. Kunnensa ya kama dan ya san laifinsa. Ai yaya, ba ruwana da kai, shine baka je taro ni ba ko? Sai Umma ita ɗaya. Afuwa auta, wallahi har na fito zan taho aka kawo mara lafiya mai buƙatar taimako. Ka san aikin namu haka ne yaya, ya faɗa suna runguma juna. To ya aikin soja? Alhamdulillah. Ni su sake ni na taho ƙasata amma sun ƙi. Matse hannunsa yayi yana kaɗa masa yatsa. Wallahi ka wa kanka ƙiyamun laili, ka zauna a can, in ta kama da kansu za su dawo da kai. Amma wannan ƙasar tamu tana hannun aro. Dariya ya saka yana sakin sa. Shikenan yaya, in sun dawo da aron nima na dawo. Ina antin tamu? Tana ciki, ai yanzu zaka ganta part ɗin. Umma, bari na je na shirya, muna da seminar 7 zan fita. Oke, sai ka fito. Ya bar shi ya wuce. Da sallama a bakinsa ya shigo, amma wayam ya ga ɗakin kuma an kwashe komai an mayar da falon yadda yake. Ɗaki ya shiga ya yi wanka ya shirya cikin wando na sojoji combat da farar t-shirt wanda ta nuna asalin halittar ƙirar jikinsa. Turarensa na ƙa'ida ya shafa, sannan ya sa buɗaɗɗen takalmi. Saisayen kansa na askin soja na ƙa'ida ce ya gyara, sai sheƙi yake. Cikin isa yake tafiya, amma in dai kunnenka mai ji ne sai ka ji ƙarfin takunsa akan ƙasa. Tun da ya fito Iman ta gan shi da gudu ta sauko ƙasa. Su Umma na zaune kan dining dan gidan kowa da safe yake shiryawa a karya dan duk suna da abin yi, har Umma kuwa. Iman jami'a ne kuma sakandare, anti da yaya Jalal hospital. Baba Larai kaɗai ke zama sai sauran masu aikin. Bakar ido ta yi ta tsaya bakin ƙofa kamar mai fita da ƙarfinsa ya sako kai ba tare da ya ɗaga labulan ba. Kansa ta yau za ta faɗa ƙirjinsa. Cikin ƙiftawar ido ya kauce ta afka kan fulawa da ke bakin ƙofa. Wata iriyar dariya anti Safina ta saki dan akan idanta komai ya faru. Da sauri muka kalli inda take kallo muka kalla. Saurin magana Umma ta yi, kai bana son shashanci Salim, ɗaga ta mana, baka ga ta faɗi ba ne? Ke zo ki ɗaga ta, ni bana taɓa mata, ya faɗa yana nuna ni. Sakin baki Umma ta yi tana kallon sa. Anya kuwa wannan Salim ɗin ba wulakanci ma ya ƙaro ba a aikin sojan? Ɗaga ta naje zan yi, ta wani miƙi a fusace ta tankaɗa ni kan Rosbes. Cikin zafin nama ya sa ƙafa ya ture Ros ɗin, ya sa hannu ɗaya ya tsare ni. Ɗago hannun yayi ya murgino ni jikinsa, rungume ni yayi sosai yana rintse ido don zuciyar shi har ta sauya bugu. Wannan fa Salim ai tasa ce, cewar anti Safina da ta yi saurin tare zancen. Haka ne yayi Jalal ya ƙara wa abin gishiri. Sakin baki Umma ta yi ganin duk sun koma bayan Salim. Kai ta gyaɗa. Sannu Iman, zo ki karya. Ke da me ya kai ki nan ma? Kin san Salim ba kallon gabansa yake ba. Ba komai Umma, abu nake son ɗaukowa a wajen amma na fasa, ta faɗa tana wucewa ta zauna kan kujera tana jin zuciyarta na zafi saboda abin da ya mata na cizar mata zuciya. To ai sai ka sake ta haka ko, cewar Umma. Saki na yayi sai gani wu zan faɗi. Riƙe ta Salim, bacci fa take. Saura kaɗan na kai ƙasa ya zauna a gum na sauka a kansa. Me hakan kuma anti, ya faɗa kamar wanda ya sha gudu. Dariya ya Jalal ke yi har da ƙwalla. Lallai Salim, to in faɗa maka ko mai sleeping sickness bai kai Sala iya bacci ba, yayi Jalal ya faɗa. Anti Safina fuskar ta buɗe dan tsabar dariya sai da ta rufe fuska. Kai dai kai ta ɗaki dan yanzu wannan makarantar sai dai a fasa don ko ta je sai ta yi shi. Umma kuwa ko kallon su bata yi ba, haka ma Iman. Tashi yayi da ni a hannu zuwa ƙofar da anti ta nuna masa. Maimakon ya kwantar ni cikin ƙauna, a'a, sai ya wuce toilet ya ajiye ni ƙasan shower ya kunna mini ruwa mai sanyi, ga sanyin gari. A firgice na tashi ina neman wurin ɓuya. Riƙe ni yayi ya janyo ni na tsaya a cikin ruwan. Cikin husky voice ya fara magana. Ki kalle ni nan. Ki na yi, ba da ke nake magana ba. Jiki na rawa na kalle shi ina kyarma saboda sanyi, baki na sai rawa yake, numfashin ma sama yake yi, dama akwai ciwon sanyi na asma tare da ni. Cikin idanuwa na da ke marmar saboda ruwa ya kalla. Ke a haka zaki karatun kina waccan baccin kamar mai cutarsa? To bari ki ji, idan na kuma ganin ki kina wannan baccin na marasa lafiya sai na tattaka ki na murƙushe ki. Wuce ki je ki cire wannan kayan ki sa uniform ki zo ki tafi makaranta. Jikina na kirma na wuce ya bi bayana da kallo. Lumshe ido yayi yana jin tsigar jikinsa na tashi, a ransa yana magana, wai wannan ƴar yarinya ce mai wannan jikin? Fitowa yayi duk kafar wandonsa a jiki, wuce su Umma yayi yana wani tafiyar kamar a barikin tasu. Da kallo kawai suka bi shi. Bai jima da fita ba sai gani na ta ko da shirin makaranta har da jakar ma. A'a mai bacci, ina baccin? Anti ta faɗa jikin kunnenta na.
Na zo yi shiru anti, wankan azaba ya yi mini na ruwan sanyi a wannan lokacin. Ya manta ba a wurin aikinsa yake ba. Kin san in aka kawo musu sabon ɗauka to azaba suke gana musu kamar ana dafa busasshiyar masara. Dariya ta yi, to maza tashi ki haɗa lunch box ɗin ki ware kafin ma ya tadda ki a nan. Maganar ta na bi na yi saurin haɗawa na bar falon. Direba ne na shiga ya tafi kai ni makaranta. Muna fitowa a ɗaki take wa anti Safina magana, wai da gaske yarinyar nan baccin take? Ina fa umma, ai yanzu ta kai makaranta. Ban gane ba. Tashin ta yayi, ai dariya ta kawai, sai gashi ya shigo, ashe wando ya sauya irin dai wannan. Sannu uban iyawa, shine ka tashi yarinya tana baccin ta ko? Haba umma, kawai kun sangarta yarinya a ce kowane lokaci bacci. Allah ko ubana an sangarta ta din, ina ga da kana nan da abin da za ta yi sai ya wuce haka. Ta yi wucewarta. Yayi Jalal ne ya shigo yana sallama da umma. Ƙanina sai na dawo. A dawo lafiya. Antin fa? Ita sai next week za ta yi resuming tun daga hutun rashin lafiya da ta yi bata koma ba. Okay, Allah ya ƙara sauƙi, ya faɗa yana fita ya wuce mota. Ba jimawa anti ta shigo, nan suka zauna da umma suka yi ta hira. Da ya gaji da zaman wuri ɗaya ya tashi ya fito ya fara kewaye unguwa. Da yake unguwar yan gayu da masu kuɗi ce, ba kowa sannan ba hayaniya. Can titi ya fita ya yi ta shawagi sai da aka kira sallah sannan ya koma. Baya zuwa gidan ƙaramin U-turn na ƙananan titi ya gani an cika, shi ma ƙarasawa yayi ya kutsa kai cikin mutane sai gashi a gaba. Ashe wani ɗan shaye-shaye ne ya ɗauko wiwi zai wuce da ita, shine 'yan sandan titi suka kama shi, shi kuma ya zaro musu wuƙa, su kuma suka lafta mai sanda sai ya baje gun baya motsi, kuma hankalinsu ya tashi sun ɗauka ya mutu ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.